بالمصطفى الختم أحمدا أبي الكون والأخلاق فرعا ومهتدا. أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى, سليت بنيران اشتياقي يا أحمدا. ألقت به والناس في سنة الكرى, تمتعت منه الدهر إذ كنت مفردا. وزهمت في هذا الزمان وإنني لفي جيرة ممن يروم محمدا, ولكنني جليت قبل سباقهم, وقد نلت تبريز القرون لأحمدا. ولملا وإز العبد إز مليكه, فدوء يمين الكون كون أبدا مسودا. ألا يا رسول الله فارفع شكايتي إليك وحالي ما ترى العبد عبد سودا. فهاجي وهاج المسلمين أهلته عليك فدبت النفس هرا مسرمدا. زماني يدلق الوجه غير مكدر, أروه وأغدو دائما لن أكمدا. أغادي السبوح عند أفضل مرسل, ومن برسول الله لم يخش جلمدا. تولى رسول الله أمري فلم يزل يساعدني دهري فسرت ممجدا. وإن أتناء المصطفى أين كيميا, فقد سار أزبا ما أمله تأودا. ولا نبئير كان صعبا وأين أت نخيل بآم بيره سار مزبدا. وأوتك سلمان بشوق حبيبنا, ولا تتناهى لو ملأت المجلدا. لأن الذي للأنبياء من خوارق به نالها الأرسال خيرا محشدا. كذاك كرامة لأهل ولاية, فمنه أنيل ما أنيل ليهمدا. أيا بر يا كافي بجاه نبينا, لترزق أبيدا ما يروم وترشدا. لتكفي أنا وقفنا الدهر سيدي جميع شرور قد قضيت وأيدا. ومد صفاتي من صفاتك سرمدا, أكمل لإرفاني وإلمي وسددا. وتبصرني والمنتمين لحزبنا مناهج حق الحق داهرا مؤبدا. وتادينا نهج الرشاد أئمة لأهل التقى والفوض جندا مجندا. صلاة وتسليم على من سمت به جميع الورى والساب والآل أحمد حق قدره ومقداره العظيم. فسرا wannan littafi na diwanin Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu wa arda. Ina kyautata zaton mun yi halka kaman 5 zuwa 6. Mai yiwa yau ina zaton shi zama halka na 6, wanda kuma mun shiga cikin harafi na 2 a diwanin farko, Taisirul Wusuli ila hadratir Rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun yi harful alif shine abal qalbu, mun gama shi. Mun shiga harful ba shine bulitu bi hubbil Mustafa al khatmi ahmada. Ina tunanin mun yi karatu 2 a cikin wannan harafi na ba. Za bayan mun kwana inda muka yi kissan musulunta Salmanul Farisi radiyallahu anhu, haka ne? Salmanul Farisi shine wa utika Salmanun bi shauqi habibina wala tatanaha law malatul mujallada. Za mu tashi li anna alladhi lil anbiya min khawariqin bihi nala al arsalu khairan muhashshada. Shehu radiyallahu anhu ya zano mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin mu'ujizarsa, cikin wato tasrifinsa yake canja abubuwa su zama saɓanin yadda aka san su a harkul adat, wato yadda aka san su a al'ada, yadda aka san su a al'adance, to abu ya juya ya zama ba haka ba. In ban manta ba ya ba da misalai tun daga faɗinsa ta tun daga faɗinsa wa inna atina al-mustafa ayunu kimiyya faqad sara azban ma'u milhin ta'awwada, ko shine a canja ruwan rijiya, da ruwan yana ruwan zatsi, zartsi ake cewa, yana ruwan zartsi ya koma ruwan daɗi. Haka ne a rijiyar da bata ba da ruwa isasshe a canja ta ta koma tana ba da isasshen ruwa. Haka ne a raƙumi su samu damuwa da mai shi mamallakinsa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya masu sulhu, su dawo su daidaita su zauna lafiya. Har ya gangaro yana ya ba mu kissar Salmanul Farisi radiyallahu anhu, wanda kuma mun yi bayanin abin da wannan kissa ta kunsa na shi ma dai duka yana cikin wa inna atina al-mustafa ainu kimiyya ko a to mun kwana a wannan baiti inda za mu tashi li'anna alladhi lil anbiya, wato ya gaya mana waɗansu daga cikin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda a ƙarshe kuma ya gaya mana wala tatanaha, ya ce waɗannan mu'jizozin da zan ta ambata su in ta gaya muku mu'jizozi da karamomi da darajoji da matsayai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shehu radiyallahu anhu ya ce wala tatanaha, ba za ta ƙare ba, ba za ta tike ba, ta ba. Law mala'atul mujallada, da zan cika manya-manyan littattafai mujalladai, series, volumes, da zan cika volumes da yawa in ta yi ana in ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana cikin sa, kana gaba ne tana ƙara faɗi, kamar yadda Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu ke yawan faɗa, ya ce idan kana magana cikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in dai ka san me kake cewa kuma abin da kake faɗa tsakaninka da abin akwai channel, ma'ana network ɗin ya haɗu bai yanke ba, to kana gaba abin yana ƙara faɗi. Ba ran da zaka ce yau kan na tike na ƙure ƙarshen magana cikin manzon Allah, babu, babu. Shi yasa Shehu ya gaya mana a wani wuri a cikin diwani ko, ya ce da za a tambaye ni cewa wai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa yaushe ne asalin faruwarsa, Shehu ya ce to amsa kaɗai sai ka ce musu faruwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana da farko? Bai da farko. To ba wanda zai san yaushe ne farkon faruwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda kuma Qur'ani ya tabbatar da wannan, hadisai sun tabbatar da wannan, musamman hadisin da aka ta jayayya akan shi kwanan nan ko, wanda ba a daina wato kusan wutar jayayya a wannan hadisin, hadisin Jabir, hadisin Nuraniyatin Nabi, kusan wannan wutar bata lafa ba sai da wutar ya sunan shi Lawal Triumph ta taso, sannan talafar da wancan wutan. Ka san dama abubuwa ne chapter chapter ne, da an buɗe wannan chapter an yi fa an yi hu, in ta lafa ba za ta lafa ba sai an buɗe wata. Haka suke mana, sai su buɗo wata, da an yi har an yi fa shikenan sai su sake buɗo ta, sai a manta da wannan. To duka dai ga hadisai ne sun tabbatar da cewa manzo sallallahu alaihi wasallama lallai a yadda Allah, tunda Allah madaukakin sarki yake Ubangiji ga talikai, to tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yake rahama ga waɗannan talikai din tun Allah bai halicci halitta ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ko labari zai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Qur'ani yake hakaitarwa, sai ka ji Allah na ce mashi ka tuna, ka tuna, wa iz akaza rabbuka, wa iz akaza rabbuka, ko ka tuna ya Rasulullah. Haka Allah yake mu'amalanta shi wajen magana, ka tuna lokacin da kaza kaza ya faru. Ko ga hadisin, ga sanannen hadisin da duka malaman sahihu da sunanu sun kawo shi ko a littattafansu, ba wani malamin sunan da sahihu duka wanda bai kawo wannan hadisin ba, shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sallar asuba ya tsaya yana jawabi, yana majalisi har azhar ta yi. Aka tsaya aka yi sallar azhar, ya koma ci gaba da majalisi, la'asar ta yi, aka tsaya aka yi la'asar. Hadisin Huzaifa, ko akwai ruwayan da ba na Huzaifa ba, amma mafi shahara shine ruwayan Huzaifa bin al-Yamani. To kaga a wannan hadisin zaka ji Huzaifa da sauran sahabbai su ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta yin bayani tun kafin a halicci halitta har lokacin da Allah madaukakin sarki ya so ya halicci halitta, aka halicci Annabi Adamu, har lokacin da wannan zamanin ya zo, Annabi sallallahu aka haife shi, ya zo duniya, ya yi rayuwarsa kafin annabta shekara 40, ya cika shekara 23 na annabta, ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala na wannan rayuwar. Suka ce manzo sallallahu bai tsaya ba sai da ya cika da bayani har tashin alkiyama, tashin alkiyaman da bai zo ba tukunna. Suka ce har abin da za a yi a alkiyama, suka ce kai ba wani abu wanda ya wuce ko wanda zai zo nan gaba wanda manzo sallallahu a wannan tsayuwar bai ba da labarinsa ba sallallahu alaihi wa sallam. Saboda mene? Saboda kasancewa wai Allah madaukakin sarki, matuƙar ka yadda da samuwar Allah da bata da farko bata da ƙarshe, To dole ka yadda da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama matsayi ne wanda baka san yaushe ya faru ba, saboda haka ba za ka san tikewar shi ba. Ba za ka san tikewar shi ba. To da ya gama ba mu misali da mu'ujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce to ba fa mu'ujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kaɗai, har mu'ujizozin sauran annabawa, kai har karamomin waliyai. Kazaka karamatu a li'anna alladhi lil anbiya min khawariq, ya ce domin alladhi lil anbiya, duk abin da yake ga annabawa, annabawa suke da shi na mu'ujiza, wanda wannan ke ƙara tabbatar da annabtarsu, wato alamatun nubuwa, abin da shi yake ƙara tabbatar da annabtarsu na daga kharqul adat, wato abubuwa da a ƙa'ida ba a san su ba. Ana riƙe da sanda kawai a ajiye sandar ta zama mucijiya, ko ana riƙe da sanda a riƙe ƙasanta a nuna ta ta zama cocila, ko kuma a zura ta rijiya ta zama guga a jawo ruwa, ko makaho ya zo kawai a shafa idon shi ya buɗe, ko kuturu ya zo a shafa hannunsa ya warke, ko gurgu ya zo a kama kafar shi a miƙar ya warke, ko kuma iska ta zo fu ta ɗauki mutum, guduwa shaharun wa rawahuha shaharun, ta yi tafiyan wata guda da shi cikin wuni ɗaya, tafiyan dawowa tafiyan wata guda. Duka wannan ya ce duka wannan abin da yake ga annabawa na mu'jiza, bihi da alfarmar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, na lahal arsalu, annabawa suka samu khairan alkhairai muhashshada, waɗanda suke ababen tattarewa, manya-manyan alkhairai na mu'ujizozi da makamai da matsayai da duk abin da suka samu. Kuma abin da zai tabbatar maka cewa waɗannan annabawan sun samu dan annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallama, za ka riƙa ganin hadisan da hatta su annabawa ɗin, kamar hadisin tawassulin annabi Adam alaihi salam, ko wanda har Ibn Kathir ya kawo shi a cikin Albidaya wa Nihaya, cewa Annabi Adamu alaihi salam sai da yayi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan Allah madaukakin sarki ce to na yafe maka, kuma kai kanka ban halicce ka ba sai dan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga sannan kuma za a zo ranar tashin alkiyama, dan kar ka ɗauka wai duka annabawan nan a makami guda suke, duka kujera guda suke da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ranar tashin alkiyama, yawma tubla sara'iru, ko ran tashin alkiyama, ran da ranar komai a fili yake, ga annabawan suna nan, ga sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nan, ga duka halittan Allah. Za a nufi kowanne daga cikin annabawan da aka tabbatar yana daga cikin makusanta ga Allah Tabaraka wa ta'ala, a nemi ceto, a nemi ya tashi ya je ya tashi ya je ya nemi ceto wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce wallahi ba zan iya ba, ba zan iya ba, kuma har ya ba da uzuri, ko ga uzuri na, ga uzuri na, ga uzuri na. Saboda me? Saboda rana ce wadda mutum ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance wa wannan rana, shi kaɗai yake da faɗa aji, shi kaɗai ƙwallon ƙwal, ba na biyu, ba na biyu. La tulfili ahmada saniyan, fa Ahmadu fardun jawharun lan yuqassama, lan yuqassama. Za ka taɓa samun wani na biyun annabi Muhammad ba. Saboda haka sai an kewaye duka annabawan, ƙarshe dai annabawan za su ce kai, wannan biye biyen naku yayi yawa, in dai wannan abin kuke nema, ai ba wanda zai iya a wannan ranar sai annabi Muhammad. To da an je wurinsa shi kuma ba wata wata, kawai zai ce ana laha, ana laha, ana laha in dashtidadil wajali sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace to kaga wannan abin da yake, shi yasa duka mu'ujizozin annabawa din sai Allah madaukakin sarki kowace mu'ujiza ta kowane annabi sai ka ganta ta zama karama a cikin wannan al'ummar, ko dai ta hannun wani cikin waliyai salihai bayan Allah, ko ta hannun wani musulmi, ko ta hannun wani wanda ko ma sallah bai ma san yadda ake tsarki ba balle ya sallah. Ko idan iska ta tashi da Annabi Sulaiman, guduwa shahrun wa rawahu shahar, ko yana zama abin mamaki misali, sai Allah ya ɗauki sarki mu kuma sai ya kawo mana a cikin wannan al'umma, sai Allah ya ba mu jirgi. Zai ɗau, ba wai annabi mu zai ɗauka kadai ba da sahabban shi, ba waliyan zamanin zai ɗauka ba, har wanda baya wanke ba haya ma. Ƙarshe ma wanda baya wanke ba haya ma shi ya jirgin. Zai tattara mutum 500 da kayansu ya ɗauka ya rufe ya tashi sama. Ba kuma guduwa shaharun wa rawawa shaharun ba ne. Tafiyar shekara guda ce za a yi da kai a cikin wuni ɗaya. Kuma a kai ka saliman Ganiman tare da kayanka, da mai sallah da mara sallah da kowa da kowa zai kwasa, in ma da dabbobi su ma za a tattara su a ciki, a loda su a ciki. Saboda kasancewa wai dama mu'ujizar da aka ba annabin da iska take ɗaukan sa, an ba shi dan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu kuma da muka tashi sai Allah wani sarki da bai san ya wahalar da mu, Annabi Musa yana yawo da sanda, sanda ta zama mucijiya, ta zama cocilan, ta zama guga. Mu kuma sai Allah madaukakin sarki sai ya sauƙaƙe mana duka waɗannan abubuwan, ba sai mun yawo da sanda ba, ba sai mun yawo da sanda ba. Duk tasrifin da Annabi Musa alaihi salam zai iya yi da wannan sandar, sai Allah madaukakin sarki sai ya sauƙaƙe mana. Ba ruwanmu da wahalar ruwa a rijiya, ga famfuna nan ko da sauransu, ba sai muna buƙatar sai mun saka sanda. Ga wutan nefa nan, ba ruwanmu da yawo da sanda wanda za a juya ta a haska ta zama tocila, ga tocila nan ko ina fitila ne yanzu a duniya. To haka dai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya waɗannan mu'jizozi, li'anna alladhina al-anbiya min khawariqin bihi nala hal arsalu khairan muhashshada. Yace to kazaka karamatu, haka nan kuma karamomi da yake tsakanin mu'jizar annabawa da karamomin salihan bayin Allah akwai channel tsakani, wato a haɗe suke, a haɗe suke. Shi yasa zaka ji suna cewa duk wani annabi da ka sani mursali, annabawa mursalai, duk wani annabi da ka sani mursali, to a ofis ɗinsa akwai wani waliyi salihi wanda shi ne magajinsa shi kuma a lokacinsa. Shi yasa duk annabin da zaka ɗaga ka ce annabi wane da irin mu'jizarsa da irin mumayyizat ɗinsa da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi a zamanin shi, to zaka kuma ka samu wani waliyi cikin waliyai salihai mai irin wannan karamar kwabo da kwabo. Bambanci kaɗai da mu'ujiza da karama, ita mu'ujiza annabi ne yake buga ƙirji da kanshi ya ce bari in yi mu'ujiza, ko ma ya nema a ci giya ya ce me kuke so in maku, ko ku zaɓa ku da kanku me kuke so in maku na mu'ujiza wanda zai tabbatar da ni annabi ne. To saɓanin mu'ujiza da karama, ita karama me yi ma bai san yana yi ba, shine ma'anan karama ɗin, ma'ana girmama shi aka yi da wannan kasancewar shi salihin bawan Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya zaɓe shi, sai ya girmama shi, sai abin ya riƙa faruwa ta hannunsa amma ba da tasrifinsa ba. Shi ma kanshi sai dai ga abubuwan suna faruwa, ko da ya nufa kawai sai Allah ya so. Inna lillahi ibadan idza sha'u sha'a. Allah yana da waɗansu bayan da in suka so sai Allah ya so, in suka so sai Allah ya so. Shi sa ka ji suna cewa duk abin da ya zama mu'ujiza ga annabi to ja'izi ne ya zama karama ga salihin bawa. Illa kawai bambance-bambancen mu'ujiza da karama kamar yadda na faɗa daga ciki shine annabi da kanshi yana cewa bari in yi mu'ujiza, domin shi kai tsaye yake karɓa. Shi kuma wali channel ne, karɓa yake yi daga mu'ujizar wani annabi yake karɓa. Saboda haka shi ba shi da tasrifin kansa da kansa cikin karama, amma dai Allah Maɗaukakin sarki yana masa abin yayin da ya nufa ko ya so, kuma Allah ta'ala yana masa ko da bai nufa ba cikin girmamawar Allah Maɗaukakin sarki kawai sai ya masa wannan abin. Kazaka karamatul li ahli wilayatin faminhu, daga annabi sallallahu alaihi wasallam unilu ma unilu, aka ba su abin da aka ba su liyuhumada domin su gode, su ma ya zama sun samu wani hazzi, sun samu wani rabo, sun samu wata karama daga cikin hazzin da aka bawa annabawa. Aya barro, Shehu radiyallahu anhu ya ce, ya Ubangiji, ya abin nufar bayi da buƙata, ya kafi, ya mai isarwa bayi daga dukkan bukatunsu, bijahi nabiyina, ina roƙonka da alfarmar annabinmu, da jahin annabinmu. Na yi tambaya a wani karatu da muka yi a nan masallacin kamar sati 2 da ya wuce ko, na ce ya kamata a tambayi ‘yan uwanmu ‘yan wahabiyya, me yasa ba sa karanta Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a? To bari in fara ba da sata amsa daga yau. Dalilan da dama ne, amma daga cikin dalilan Shehu Usmanu ibn Fodi taghammadahu Allah bi jami'i rahmatihi bai taɓa fara wani babi a cikin Ihya'us Sunna ya gama ya rufe babin ba tare da ya yi tawassuli da Annabi Muhammadu ba. Dukkan babobin Ihya'us Sunna ko ina cike yake da tawassuli. Wannan daga cikin dalilan da yasa su kuma ba za su iya goge tawassulin ba, kuma su ba za su iya tawassulin ba dan ba sa ganin girman annabi. Su ce Allah ya musu dan annabi, a'a, za su dai Allah kamar dan kiyamul lailun mu, Allah kamar dan sallolin mu.
Allah ka mana dan yawan masallatanmu, Allah ka mana dan karɓo mu a wajen gwamnati, Allah ka mana dan barazanar mu, ko ba shine ayyukan nasu ba? Ko misali, amma Allah ka mana dan annabinka shugaban halitta wanda yafi komai a wurinka, ba za su iya ba wallahi. Shi yasa kullum suke murawaga suna ƙoƙarin bata hadisan tawassuli din. In bayan zuwan Ibn Taymiyyah al-Harrani ba malamin da ya taɓa cewa hadisin Usman bin Hunayfin hadisin bai inganta ba. Daga kan Ibn Taymiyyah ne aka fara raunana hadisin. Tun fada ƙarni na ɗaya har ƙarni na bakwai a ce maka duka malaman musulunci sun yadda hadisin Usman bin Hunayfin ingantaccen hadisi ne, za a iya aiki da shi. Ai an san hadisin Usman bin Hunayfin ba? Hadisin Darirul Ain, suna kiran shi hadisin Darirul Ain. Hadisin Darirul Ain. Mutumin da ya zo yana ciwon idanu baya gani, ya idan shi ya rufe, ya yi dundumi ya rufe. Ya zo ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ina roƙon ka mun addu'a, ka roƙa min Allah madaukakin sarki idanuna ya buɗe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah dama yana da albishir na musamman ga duk wanda ya karɓe wa gani, ya karɓe wa idanu, zai masanya masa ya bashi aljanna. Sai wannan sahabi ya ce, ya Rasulullahi, na gode, lalle na yarda da wannan kyauta ta Allah, amma duk da haka ina son ƙari, ka roƙa min Allah ido na ya buɗe in gani kamar yadda kowa yake gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to je kai alwala ka dawo. Ya dawo ya alwala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je kai sallah raka'a biyu irin yadda kake sallah raka'a biyu, in ka gama bari in koya maka abin da zaka gaya wa Allah din, ka ce in ji ni na aiko ka na ce ya buɗe ma idanunka. Sai manzo Allah sallallahu ya koya masa wannan shahararren tawassulin da duk an san shi, ko hadisi ne na nan cikin sunan na al-Imam Tirmidhi da sauran malaman sunan sun rawaice shi. Wannan hadisin duka malaman musulunci sun yarda. Shi yasa ma Sayyidina Usman lokacin da a zamaninsa, wani lokacin zamaninsa, kasan da yake zamaninsa ne aka fara samun protocol masu tsanani na ganin shugaban ƙasa. A ce in zaka ga babba, saboda me kuma haka ta faru? Saboda waɗannan fituntunun da suka faru musamman shekara 6 na ƙarshen rayuwarsa. Kasan shi yafi kowa daɗewa cikin khulafa'ul arba, shi shekara 13 yayi. To a cikin 13 nan shekara 6 farko kawai yayi lafiya lau, shekara 7 na ƙarshe cikin fituntunu da matsaloli da rashin zaman lafiya haka ya yi su. To wannan yasa sai ya zama akwai protocol na ganinsa. To wani mutum ya tsawon lokaci yana son ganin Sayyidina Usman, sai wani ɗan uwan Sayyidina Usman ɗin sai ya ce masa, ka sha gaya min kana son ganin Amirul Mu'minin, baka gan shi ba? Har ya ce wallahi ban gan shi ba. Sai ya ce to bari in gaya maka wata addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koya ma wani sahabi, ya ce wa sahabin yayi, in yayi Allah zai buɗe mai ido. Bari in koya ma kayi, in kai zaka ga Usman. Sai ce koya mu. Ya ce mishi ka je kai alula, in kai alula kai sallah raka'a biyu ta nafila, in ka sallah raka'a biyu ta nafila ka biya ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, in ka gama insha Allahu zaka ga Sayyidina Usman zai neme ka da kanshi. Ai ko haka ya faru. Yayi, yana yi, yana gamawa a wannan wunin ba a kwana ba Sayyidina Usman ya sa aka nemo shi. An ce kana son gani na tsawon lokaci baka sa, yanzu ake ban labari, kowa sai ya zo ya ce ka jima kana son gani na. Ya gan shi suka tattauna, ya masa uzurin da ya zo, ya ƙara masa da ma wani abin da bai nema ba. To kaga tawassuli kenan. Sai da aka tawassuli ƙofar shi mai faɗi ce, ƙofar shi buɗaɗɗiya ce, abu ne karɓaɓɓe, abu ne yaddajje da dukkanin matakan shi a wajen malaman musulunci. Daga Ibn Taymiyyah al-Harrani ne, daga kan shi ne da aka fara, da ya zo daga baya zai ce to shi wannan hadisin akwai ƙura, shi a nashi wataƙila irin shi ne yake da ƙurar ba hadisin ke da ƙurar ba. To tun daga nan ne aka fara samun masu neman kaɗan ko masu neman a jefe su da kashin awaki su ce an zane su. A bijahi ayabaru ya kafi bijahi nabiyina. To dalilai ɗaya kenan daga cikin dalilan da yasa ba a son karanta Ihya'us Sunna. Ƴan uwanmu ba sa son karanta Ihya'us Sunna saboda akwai tawassuli a ciki. Sannan kuma abu na biyu, bari in ƙara mana sata amsa, da yawa ne dalilan. Dalili na biyu, Shehu Usman ibn Fodio ya rufe Ihya'us Sunna da babin da yake magana akan sufanci. Da yake magana akan sufanci. Yanzu kuwa mun san akwai wanda su a da'awarsu akwai masu yawa sufanci kafirci ne. Saboda sun maida, wato sun raina karatu ko sun raina kwakwalan musulmi yanzu. Sun san musulmi ba karatun komai suke ba.
Mun koma social media kaɗai ita ce makaranta yanzu. Amma ya mutumin da yake ɗan karatu komai ƙanƙanta za ka zo ka ce masa wai sufanci kafirci ne. Sufanci kafirci ne ba kana so ka ce duk wanda suka kawo musulunci Afirka kafirai ne. Wani irin ma'auni ne wannan? A ce maka wanda suka kawo musulunci da wanda suka yi tajdidin addinin musulunci a Afirka, a taƙaice duk wanda ya ce maka sufanci abu mara kyau ne, yana so ya ce maka Shehu Usmanu batacce ne, dan Shehu Usmanu sufi ne. Yana so ya ce maka Shehu Usmanu Futi batacce ne, dan sufi ne. Yana so ya ce maka Ibn Hajar al-Asqalani, mawallafin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, mawallafin Bulughul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam, sufi ne. Yana so ya ce maka Imamun Nawawi shi ma batacce ne, dan shi ma sufi ne. Duk wanda ya ce maka sufanci bata ne, to yana so ya ce maka Imamun Nawawi ma batacce ne. Mawallafin Riyadus Salihin, mawallafin Arba'una Ahadith, mawallafin sharhin Sahihu Muslim din na mafi shahara mai mujalladi 9, da dai da yawan malaman musulunci. Sufanci ko an sani ko ba a sani ba, sufanci shine ruhi, shine lubbin addinin musulunci. Duk abin da ba sufanci ba kwanso ne. Kwanso cikin wanne ne mai amfani, wanne ne ainihin sirrin gyaɗan? Ba cikin ba, to shine sufanci a cikin musulunci. At-tasawuf, domin shine tazkiyatun nafs. Tazkiyatun nafs. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Kaga tazkiya ta fito kenan. Tazkiya ko shine at-tasawuf, tsarkake zuciya. Domin in zahirinka duka yayi kyau, baɗininka ruhinka bai kyau ba, bai kyautatu ba, to fa kai fa idan gyaɗa ta riɓe daga ciki amma kwansanta gashi nan lafiya lau, akwai gyaɗa? Babu gyaɗa. To kamar musulmi ne ya lalace a zuci amma zahirinsa lafiya lau, shine azumin nafila da farilla, shine umara, shine aikin haji, shine sadaka, shine qiyamul layli, shine kaza, amma zuciyar shi a lalace, baya san lamarin manzon Allah, baya san lamarin bayin Allah, baya son zikiri, baya son, baya son, baya son, baya son. Ita ko zuciyar nan ba ta gyaruwa sai da zikirin Allah ɗin. Ko? Ya khadimal jismi kam tasa'a bi khidmatihi wa anta bir ruhi la bil jismi insanu. Cewa ya kai mai bautar jiki, kullun cikin wanke jiki, cikin kalkale shi, to ka sani da ruhi ne kake zama cikakken mutum insan, ba da wannan jiki fata ba. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, ila qulubikum wa a'malikum. Gyaran zuciya kenan tasawuf. Bijahi nabiyina litarzuq ubaidan, ya Ubangiji ina roƙonka alfarma annabin mu ka arzuta ubaidan, wannan dan ƙaramin bawa. Ubaidu taskira ne na abdu. Shehu radiyallahu anhu yana kaskantar da kansa a gaban hadarar Ubangiji subhanahu wata'ala matsayin shi na bawan Allah, yana faɗin ɗan ƙarami cikin bayin Allah. Litarzuka arzuta ubaidan, wannan ɗan ƙaramin bawan, ma ya rumu ga duk abin da yake nema Allah ka bashi, wa turshida kuma ka shiryar da shi. Ya Ubangiji ina ci gaba da roƙonka litakfiya anna, ka isar a gare mu, ka isar a gare mu ya Ubangiji, wakfina ka isar mana addahara matuƙar zamani, sayyidi ya shugabanmu, me za ka isar mana? Jami'a shururin, baki ɗayan sharrorin zamani, baki ɗayan matsaloli, baki ɗayan damuwoyi, baki ɗayan bala'o'i da musibu, Allah Maɗaukakin sarki ka isar mana, ka ɗauke mana, ka yaye mana. Wanda ƙad ƙazaita ka riga ka hukunta da sai sun faru, to Allah mu ka ɗauke daga gare mu, kar su faru akan mu, ka canza mana zuwa abu mai kyau. Domin ka san Ubangiji subhanahu wata'ala yana jarraba bayinsa ta ɗayan hanya biyu ne, ko dai ta hanyar jalala, shine a jarrabi mutum da wata musiba da bala'i, ko ta hanyar jamala, shine a jarrabi mutum da wani abu na samu, na wadata, na abubuwa dai wanda za a kira su wato samu ne. To kowanne duka imtihani ne, inji Sayyidina Umar. Duk wanda bai ɗauka cewa in ya rasa jarrabawa ne, in ya samu jarrabawa ne ba, sai zama ya ce to duk wanda bai ɗauka duka jarrabawa ne daga Allah, wato bai zama mumini ba. Saboda haka mumini sai ya ɗauka cewa abin da zai sa damuwa da abin da zai sa farin ciki Duka imtihani ne daga Allah. To Shehu yana roƙon Allah a cikin wata kasidar shi ko yana cewa raqi ubaidan abadan bishukuri kama turaqi ghairahu bisabri. Yace ya Ubangiji, ka yi wa wannan bawa naka Ibrahimu taraki, ka ɗaukaka shi, wato jarrabawar da zaka masa wadda in ya ci zaka ƙara masa matsayi a wurinka, to ka masa jarrabawa bishukuri, ka masa jarrabawa da abubuwa na jamala wanda in an samu godiya ake. Ka bashi ‘ya'ya, ka bashi dukiya, ka bashi lafiya, ka bashi dukkan abin da so ana so, to ka jarrabe shi da wannan. Ya Ubangiji, ni ka jarrabe ni da wannan. Kama turaqi gairahu, kaman yanda kai tarqiya, wato ka jarrabi ka ɗaukaka waninsa shi kuma bil sabri, da abubuwa na jalala, abubuwa na imtihani, abubuwa na musibu. An dai gane ko? To Allah muna roƙonka mu ma in zaka mana imtihani, Allah ka mana imtihanin za mu iya ci, kuma ka yadda mu ci imtihanin, amma ka mana imtihani da bayarwa ba da hanawa ba, ka mana imtihani da jamala ba da jalala ba, ya rabbal alamin. Qad qadaita, wanda ka riga ka hukunta, wa aida, kuma ka karfafe mu ya rab a cikin duk abin da ka ba mu, to ya zama da hannunka a ciki, baka bar mu da iyawar mu ba ya rabbal alamin. Wa mudda sifati, ya Ubangiji, kuma ka ci gaba da madadi wa sifofina, min sifatika, daga sifofinka. Wato in sifar ka kai mai kyauta ne, to ai ka ba wa bayinka aran wannan sifar, za a ce wane ma mai kyauta ne. To Allah, wannan kyautar taka ka rinka wa kyauta ta madadi daga kyautarka. In an ce wane mai haƙuri ne, to ai Allah ne mai haƙuri, to Allah ka riƙa yi wa haƙuri na madadi daga haƙurinka. Shine ma'anan wa mudda sifati min sifatika sarmadan, tsawon zamani har abada. Duk wata sifa wadda kana da irin wannan sifar, kuma ka ba wani bawanka aron wannan sifar, ba Allah ba ne alganiyu? To mawadaci ma mai kuɗi attajiri shi ma ana ce masa ganiyu ko? To Allah, wadata ta da ka bani, ka rinka ciyar da wannan wadatar tawa kana mata madadi daga wadatarka. Kaga ku ba ran da wannan wadatar za ta yanke. Duk sifar da Allah yake mata madadi daga sifar shi, to ba ran da za ta yanke. Saboda ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. Wa mudda sifati min sifatika sarmadan wa kammil li irfani wa ilmi wa saddida. Ya Ubangiji, kuma ina roƙonka ka cika mun ma'arifata, saninka da Allah, wato sanina da kai, da ka yadda cikin ma'arifa, ka yadda na zama arifi, na zama masaninka, to ka cika mun ma'arifa in zama al'arifur rabbani, in zama kamili cikin ma'arifa, wa ilimi, da kuma ilimi na na zahiri shi ma Allah ka cika mun, wa saddida, kuma ya Ubangiji ka bar ni wato akan tafarki in ci gaba, kar in kauce wa hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin duka waɗannan hanyoyi hatsari ne. Wani ta hanyar sanin Allah, ta hanyar ma'arifa yake samun nashi zamewar kafan, ya samu hatsari, shaidan ya biyo masa. Duka dai mun san kissa da hikayar a Shehu Abdul Qadir Jilani ko da ya shiga kalwa, shaidan ya zo masa ko yana ya masa tajalli da wani irin tajalli, ya ce mishi ni ne Ubangijinka ya Abdul Qadir, saboda haka na yadda maka daga yau ma ba sai ka ci gaba da ibada ba, ka daina ibada. Ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shikenan shaidan kawai sai ya dawo sifar shi, sai ya ce wa shi Abdul Qadir, ya kai ka gane ni ne? Sai ya ce ai abin da ka zo min da shi na gane ba daga Allah ba ne. Inda Allah zai ɗauke wa wani mutum bauta masa ya yafe, to ai akwai annabawan Allah kafin ni, akwai salihan bayi wanda sun fi ni kusanci da Allah, ba wanda Allah ya taɓa ɗauke wa ibada. Ka ku ba za fara da kaina ba. To a nan da shi yake cewa sai Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu ya ce irinka irinka wanda sai ya kai maqamin qurbaniya, in baro shi ya baro, wato in masa gadar zare ya hau ya zubo, ya ce irinka mutum 1000 na yiwa. Saboda haka Allah ya taimake ka da ka gane ni ne. Shikenan shaidan ya wuce abin shi, sai Abdul Qadir kuma ya ci gaba da tafiya cikin hadarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To ma'arifa tana zama ita ma shaidan yana iya shiga gadar zare, haka ilimi. Maulana Shaykhul Islam yana cewa al-ilmu la yatruku man ta'allama yahdihi lil jannati aw jahannama. Shi ilimi in dai an yi sa to baya kyala wanda ya yi shi, dole ya zama ɗayan abu biyu, ko dai ya zama maka tafarki na tafiya aljanna in ka yi aiki da shi, ka ba shi haƙƙin shi, ka yi duk abin da ilimin yake umarta ka zuwa gare shi. Au jahannama, ko kuma in mutum ya ƙi yin abin da ya dace a ilimin, ko ya yi amfani da ilimin ya sa son zuciya, kamar abubuwan da suke faruwa yanzu, ko Mutum sai ya kwaba magana a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai magana sai ya ce a karatu ya gani, ai sunna ce ta tabbatar. Misali, ko mutum ya wato ya dai wani abu wanda wannan abin gaba ɗaya su'ul adab ne a hadaran Allah ko hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sai ya ce maka ai shi karatu yayi ya iso wurin, tare da wanda suka yi karatu shekaru dubunnai, shekara dubu, shekara ɗaruruwa baya kafin shi, sun wuce wannan wurin da nisa, sun ga abin da ya gani, sun ga wanda bai gani ba, sun karanta wanda ya karanta, sun karanta linke-linken wanda bai karanta ba, amma ba su bi wannan wajen ba. To kaga lallai wannan yana so yana maka cewa hanyar da yake kai al'ilmu ne la yatruku man ta'allama ya hadihi lil jannati aw jahannama. Allah ya sa karatun da muke zama dalilin zuwa aljanna. Tubassiruni wal muntamina li hizbina manahij haqqil haqqi daharan mu'abbada. Ya Ubangiji, muna ƙara roƙonka, tubassiruni, ka ganar da mu, ka ganar da ni inji Shehu, wal muntamina li hizbina, da dukkan mai ɗamfaruwa zuwa ga jama'ar mu, duk mai cewa shi namu ne, duk mai cewa ɗan faira ne shi, duk mai cewa batijjani ne, duk mai cewa masoyin mu ne, ya Ubangiji ina roƙonka da ni da shi gaba ɗaya, ka ganar da mu manahij haqqil haqqi, tafarkin gaskiyar gaskiya, tafarkin ƙwayar a gaskiyar ma wadda ita ce mafi zama gaskiya. Ya Ubangiji, ita muke roƙon ka ganar da mu daharan matuƙar zamani mu'abbada, kuma har abada mu rayu a haka, kar ran da za a wayi gari a samu mun bauɗe mun kauce daga tafarkinka. Kuma haka yake faruwa, mun gode Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko Shehu radiyallahu anhu yana gaya mana cewa ya gode Allah madaukakin sarki, shi dai in dai mutum akan tafarkinsa yake, to ba ran da za a ga wannan mutumin ya kauce wa tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa tahdiyana na hajar rashadi ayimmatan li ahli tuqa wal fawzi jindan mujannada. Ya Ubangiji, wa tahdiyana, kuma ka shiryar da mu na hajar rashadi, tafarki wanda yake shine tafarkin shari'a, ayimmatan, muna jagorori, muna shugabanni a wannan tafarkin, mu kama hannun waɗansu mu sada su da Allah. Li ahli tuqa, muna jagorori na ma'abota tsoron Allah, wal fauzi, da rabauta, jundan, kuma mu zama muna runduna mujannada a bar tattarawa, wato runduna mai zaman kanta, mai zaman kanta, runduna ɗaurarriya, curarriya wuri guda, runduna wadda take ta amsa sunanta, ta amsa sunanta na runduna. Li'alu tuqa wal fawdi. Shi yasa aka ji a wani wuri yana cewa salahu ahibba'i yaluhu li mufsirin bidaha habibillahi fawzan ala fawzi. Salahu ahibba'i, shiriya, wato gyaruwa, kyautatar masoyana su zama duk inda ka gansu su ne mutane na gari, yaluhu li mufsirin, bayyanannen abu ne a wajen duk mai hankali. Da an ce waɗannan mutanen Shehu Ibrahim ne, waɗancan mutanen wani daban ne, to za ka ga in ana neman dukkan ɗabi'u na mutuntaka za a same su a nan wurin. Ko da an same su a can, to za a same su a nan sama da yadda ake zaton su. Mu kaɗai ne muke yin taro mutum miliyan 3 ko miliyan 3 da wani abu su taru, amma ko taba ba za a sha ba har a tashi daga taron. Taron Maulidi Shehu da ake duk shekara. Mutum miliyan 3 su taru a gari, amma ba wanda ya shigo da koreza balle makami. Mu kaɗai ne ake sa hoton shehunmu a jikin mota idan ana son in an je hanya. Ka duba lokacin da aka yi wato lokacin da aka yi balahirar Boko Haram, irin tsaron da ake da shi in zaka je daga gari zuwa gari, har makwabtanmu sun ci albarkacinmu in za su yi tafiya, ko an ce an taɓa tara wasu mutane za su shiga ko yankin Zamfara ne ko ina ne za su yi wa'azin ƙasa, kawai suka yi shawara daga Funtuwa suka tsaya suka sayi hotunan Shehu suka bambanta a mota. Kawai sai da duk inda aka je sojoji suna tara mutane suna cikin za a ko ina a cikin mota a cikin sannan su wuce. Kawai da an zo an ga hoton Shehu sai a ce wannan ai no trouble ne, wannan ai yan Tijaniya ne, ku wuce. Kawai sai wani soja ya kula, to ai waɗannan masu wucewa kowanne fiƙaƙƙen gemu gare shi. Wani ya ce kai mutanen in su a tare su. Da wata mota ta zo kai aka tare ta. Ana tare ta aka ce kai ina za ku, suka ce ai za mu je, sai ɗaya kalli ɗaya ɗaya kalli, za mu je wa'azi ne. To mu kuma an san ba ma cewa wa'azin ƙasa, mu maulidi muke cewa na Annabi Muhammad. Mu duka lamuran mu muna danganawa da manzon Allah ne. Mun ɗaure lamuran mu, koman mu na Annabi. Za ku je wato ku fito.
Suna fitowa ko sai a kowa da wandan sarabin kafar shi. Ƙarshe dai aka gane waɗannan mutanen ashe sun ci albarkacin 'yan Tijjaniya ne suka manna hoton Shehu don kar a tare su. Ai wannan ya ishe mu abin yabo. Ya ishe mu abin yabo. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa Allah madaukakin sarki ya yarda min na yi tajdidin addini a matsayina na mujaddadi, ko takobi ban taɓa riƙewa ba. Ko takobi ban taɓa riƙewa ba. Ko alautul bihara zakhirati wa innani alautul qura wal mudabah al jibala arumu ridal bari linusrati dini wa ubriz al jil jadid misala. Ko li'anna an-nabiy al-hashimi ad-dahr ma ghaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Har ya zo inda yake faɗin menene da'ifun alilun sha'ibun mutahammisun liyansura dinan amma la yuridu qitala. Gani dattijo na tsufa, gani na yi rauni, gani kaza, amma me kishi a zuci. Kuma na fito da wannan fitowa lokacin da yana shekara kusan 69, bai fi shekara 6 ya rage ba duniya ba, ya tsufa Shehu ya da yanzu duka kansa ya zama fari. Yace ina ƙoƙarin duka wannan tafiye-tafiye da nake yi in yi wata 6 bana kaulaha. Yace ƙoƙari na ɗaukaka addinin musulunci ba da yaƙi ba. Liyan sura dinan la yuridu qitala. Shine ya taɓa tsayuwa a tsayuwa ɗaya ya musuluntar da gari guda baki ɗaya, shine garin Tamale a Ghana. Har yau garin yana nan. Daga cikin jama'a da aka musuluntar, ‘'ya'yansu suna nan, waɗansu daga cikin mutanen garin suna nan daga cikin wanda aka musuluntar. Gari ne wanda ba na musulmi ba, hanyar wucewa kawai a jirgin ruwa ta kawo su, suka tsaya. A wannan tsayawar su huta a yi uzurin da za a yi a wuce, Allah maɗaukacin sarki ya arzuta mutanen garin da sarkin garin da duka mutanen garin mutum 4,000 da wani abu a tsayuwa ɗaya, ba takobi, ba bindiga, ba bom. Aka laƙana musu kalmar la ilaha illallah suka amsa. Tun daga ranar garin ya zama garin musulmai har yau har gobe. Garin yana nan, ballantana wani ya ce zuki ta mallace. Garin yana nan, jama'ar suna nan, ƴaƴan suna nan, jikokin suna nan, waɗansu daga cikin wanda abin ya faru su suna nan. Wani ɗan jarida, Abdulkarim Nayazi, ɗan jarida a Saudi Arabia, ya zo ya samu wata dama wata ran yayi ma Shehu Ibrahim wasu tambayoyi masu yawa na rayuwarsa. Yana nan an buga ma ya zama littafi ko da ake kiran shi ma za qalatu suhuwal izaat. To a cikin tambayoyin da sai yake cewa Shehu Ibrahim, na taɓa karantawa a wata jaridar Misra, an ce ka taɓa tsayawa a wata tsayuwa ɗaya a wani gari, ka musuluntar da mutane da adadi mai yawa. Kana ga wannan adadin mutanen da ka musuluntar ya kai nawa? Sai Shehu ya ce to ni tunda ba kwakuleta gare ni ba, yaushe zan tsaya lissafin mutanen da na musuluntar? Ya ce amma dai abin da na ji ana faɗa, da na ga jaridu suna bugawa da al'umma suna faɗa a garin da al'umma da nake tare da su, sun ce mutum 4,000 da wani abu. Sai ce to amma ni ba damuwa ta adadi ba, damuwa ta ko mutum ɗaya ne ya shirya saboda ni. Li an yi hadiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Hadisin Sayyidina Ali ko? Mutum ɗaya tal ya shirya saboda kai ya fi tarin dabbobin ni'ima, garke garke na raƙuma da shanu da awaki a ce naka ne, amma baka taɓa shirya da mutum ɗaya ba, in ji Annabi Muhammad. Shau ya ce to ni guri na a ce ko da mutum ɗaya ne ya taɓa musulunta saboda ni, ya bi hanyar Allah. Walummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barri rahim ilahuna radiyallahu anhu. Baitin ƙarshe, salatu wa taslimun ala man samad bihi jami'ul wara was sahbi wal ali ahmada. Ya Ubangiji, bayan wannan addu'a da muka roƙa, to za mu Shehu zai cike addu'an da salati. Jiya a karatunmu ne ko shekarun jiya mun faɗi cewa abin mamaki mutum ya yi addu'a farko ba salati, ƙarshe ba salati. To wa zai karɓi wannan addu'a? Ko? To Shehu ya ce salatu, salati tsira wa taslimun da aminci su tabbata ala abisa wanda jami'ul wara baki ɗayan halitta samad bihi ta ɗaukaka da shi. Duk abin gwargwadon kusancin abu da shi gwargwadon ɗaukakan wannan abin. Da kaji Allah Maɗaukakin sarki ya ce walƙad karramna bani adama, Allah ya gina wa ɗan adam, tare da Allah yana da jinsi jinsi na ɗan adam daban, amma ya fifita jinsin ɗan adam saboda Annabi Muhammad a jinsin ɗan adam yake. Da kaji Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nasi To ba fa kai dan wannan al'ummar ba fin sauran al'ummatai sallah tai ba, ba fin sauran al'ummatai bin Allah tai ba, ba fin sauran al'ummatai sai da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Bushra lana ma'ashar al-islami inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Saboda haka wannan halittar duka ta ɗaukaka da Annabi Muhammadu ne. Shi yasa komai ko abubuwa ne guda biyu ga su, wannan ya zama na annabi, wannan na wani annabi, to sai wannan ya zama shugaba. Har jaki, har doki, har takobi, har gari, har gida, har mata ma kaji Allah madaukakin sarki yana cewa ya nisa annabi ilastunna ka ahadin minan nisa'i. Me yasa? Saboda nisa'un nabi ne. Muhammadur Rasulullah. Sai kaji Allah ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an. Duk wannan yaban da Allah ya musu har zuwa ƙarshen sura, me yasa? Saboda sahabban Annabi Muhammadu. Samad bihi jami'ul wara wasahabi, kuma salatin ya tabbata ga sahabbansa, su ne almajiransa, sahabbai wanda suka yi imani da shi, suka gan shi, suka yi imani da shi, kuma suka mutu akan imani. Waye sahabi? Sai ka ce man ra'a annabiyya wa amana bihi wa mata alal iman. Sahabi kenan. To da sahabbansa wal ali da alayensa, wato family ɗinsa, familinsa, dangin mahaifansa wanda suka zama musulmai, da kuma dukan zuriyarsa, ‘ya'yansa da jikoki, ‘ya'yan danginsa, ‘ya'yan Sayyidina Ali, ‘ya'yan Sayyidina Aqilu, ‘ya'yan Sayyidina Ja'far, ‘ya'yan Abbas ibn Abdul Muttalib, su ne alaye Ahmada na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على سيدنا محمد.